A daidai lokacin da ake ci gaba da cece-kuce tun bayan da shugaban ƙasar Nijar ya zargi ƙasar Cote d'Ivoire ƙarƙashin jagorancin Alassane Ouattara da Benin Patrice Talon da kuma wato Emmanuel Macron akan cewa suna da hannu gurin tsara kaiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mummunar farmaki. Tuni da 'yan tada ƙayan bayan nan masu yunƙurin kafa daular musulunci ta ISIS suka bayyana akan cewa su ne dai suka kai wannan mummunar farmaki zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a Niamey. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma da zare ƙara jin irin yadda 'yan tada ƙayan baya ta JNIM so ƙara ƙona wasu tarin motoci a can ƙasar ta Mali da dai sauran wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tuni da yawa to ƙungiyar 'yan tada kayan bayan nan ta ISIS ta fito ta bayyana akan cewa ita ce dai ta kai wannan mummunar farmaki filin tashi da saukar jiragen saman can ƙasar ta Yamai da ke a can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar ta'addanci ta ISIS mai da'awar kafa daular musulunci a Sahel ta faɗa a ranar Juma'a cewa ita ce ta kai wannan mummunar farmaki filin jirgi da saukar tashin jiragen sama a birnin Yamai da ke a can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda aka yi cikin daren ranar Laraba wayewar safiyar Alhamis 29 ga watan 29 ga wannan wata na Janairu na shekara ta 2026. Sai dai kuma ƙungiyar da ba ta yi wasu ƙarin bayani ba, musamman ma dai kan irin zarge-zarge da shugaban ƙasar Nijar ɗin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yake yi wa ƙasashe guda uku akan cewa suna da hannu dumu-dumu. Ƙungiyar 'yan tada kayan bayan ba su fito sun yi wasu ƙarin bayani ba, amma sun bayyana akan cewa tabbas suna nan akan bakansu har sai sun cimma manufofinsu da suke da shi akan ƙasar ta Nijar. To a daidai wannan gaba dai za mu ce ta Allah ba ta su ba, domin ko iya wannan harin da suka kai an tabbatar musu da cewa eh, ta Allah ba ta su ba, domin harin da suka kai ma ba galaba suka yi ba, kuma kazalika ba nasara suka yi ba, hasali ma sai kashe su da aka yi. Amma su kuma sun bayyana akan cewa suna nan akan bakansu gurin ci gaba da kafa maradinsu a cikin ƙasar ta yankin Sahel. A cikin wata sanarwa da aka fitar a shafinta na farfaganda wato Amaq, ƙungiyar ta bayyana harin na bazata kuma shirye wanda ya haddasa ɗimbin barna ba tare da yin wani ƙarin bayani ba. Wato kamar yadda RFI suka samu rahoton a shafinta na farfaganda Amaq, ƙungiyar ta bayyana akan cewa ta shirya harin ne na bazata, kuma harin tabbas ya yi gagarumin barna duk da hakan su bai cimma ruwa ba, amma bukatunsu yana dab da cika kamar yadda ƙungiyar ta bayyana a shafinsu na farfaganda na Amaq. Sai dai kuma gwamnatin sojin Nijar bata ambaci asalin waɗanda ke da hannu a harin ba. Sai dai a ranar Alhamis da ta gabata, shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya zargi ƙasashen Faransa, Ivory Coast da kuma Jamhuriyar Benin da hannu wajen kisa wannan mummunan harin. A cewar alƙaluman wucin gadi da hukumomin Nijar ɗin suka fitar, sun cewa dakarun ƙasar ta Nijar ɗin sun samu nasarar hallaka mahara mutum 20 nan take, tare kuma da kama wasu mutum 11 da ransu, inda ake ci gaba da tuhumansu suke ci gaba da bayar da wasu bayanan soji. Haka ma sanarwar ta ce sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mutum huɗu ne kacal suka samu raunuka a wannan harin da 'yan tada kayan bayan suka kai, wanda hakan dai ƙasar ta Nijar ta bayyana nuna jin daɗinta da kuma jin daɗinta akan wannan gagarumin nasara da ta samu gurin daƙile wannan mummunar farmaki da 'yan tada ƙayan bayan da suka bayyana akan cewa su ne suka kai. Sai dai ta ne dai ƙasar ta Ivory Coast ta yi martani akan cewa ita ba ta da hannu a wannan hari da aka kai Nijar, inda ita ma ta ne dai ƙasar ta Benin ta yi tar da Allah wadai da zargin da gwamnatin Nijar ɗin ke yi mata kan cewa tana da hannu a wannan hari. Shin masu sauraro, kuna ganin cewa ƙasar ta Jamhuriyar Benin kuma kuna zargin akan cewa tana da hannu gurin kaiwa Nijar ɗin hari kamar yadda gwamnatin Nijar ɗin ta zarga, ko kuma a'a kuna tunanin Benin ba za ta iya sa hannu a cutar da Nijar ɗin ba? Sannan kuma kuna tunanin cewa ƙasar ta Ivory Coast za ta iya sa hannu a cutar da ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a ba kwa tunani?
Tuni da ita dama ƙasar ta Faransa, mutane da dama sun jima suna tunani akan cewa Faransa akwai munanan abubuwan da take kitsa wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To kuma dai menene ake kitsawa dai, za mu ce ta Allah ba ta su ba. Bar kuma mu koma can yankin ƙasar ta Mali, inda a nan ma dai mayaƙan 'yan tada ƙayan baya ta JNIM suka sake ƙona wasu manyan motocin dakon mai da ya taso a hanyar garin Kayes. Mayaƙan JNIM sun ƙona ayarin motocin tanka da dama a ranar Alhamis yayin wani hari da suka kai tare da kashe sojoji da dama a dab da kan iyaka da ƙasar ta Senegal. Harin ya faru ne akan hanyar da ta taso daga kan iyakar Senegal zuwa birnin Kayes da ke yammacin wannan ƙasa, kamar yadda majiyoyin tsaro suka tabbatar, inda suka bayyana cewa maharan sun ƙona motocin dakon mai kusan guda 12 akan wannan hanya. Lamarin ya faru ne tsakanin Diboli, wanda ke kan iyaka da ƙasar ta Senegal, kan hanyar zuwa garin Kayes. Maharan sun kashe sojojin Mali uku, inda majiya ke bayyana mutuwar maharan guda huɗu. Wato dai sojojin sun samu nasarar kashe mahara mutum huɗu daga cikin 'yan tada kayan bayan, sai dai kuma sojojin Mali din an rasa ran mutum uku, yayin da wasu suka jikata, tare kuma da ƙona motocin dakon man guda 12 akan wannan hanyar. Wannan harin na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin sojin Mali ke fama da faɗi tashi wajen magance ƙarancin mai da ake fama da shi a wannan ƙasar tun a shekara ta 2025 'yan ta'addan suka sako ƙasar ta Mali a gaba, inda kwata-kwata ba sa so su ga mai na zagayawa a cikin ƙasar ta Mali ɗin. Sai dai kuma nasa ɓangaren, wani jami'i a ofishin kwastam na Kayi shi ma ya tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP faruwar lamarin, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Jami'in yana mai ƙara da cewa ana ci gaba da tantance adadin manyan motocin da maharan suka ƙona. A wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta JNIM, wacce ke da alaƙa da Alƙa'ida, ta sanar da cewa ta kai wa sojojin Mali harin kwanton ɓauna a ranar Alhamis tsakanin Diboli da Kayes, ba tare da ambaton harin da aka kai wa motocin dakon man ba. A cewar wata majiyar tsaro, an dakatar da rakiyar sojoji ga manyan motocin tankuna na tsawon watanni da dama akan hanyar Senegal da Mali. A maimakon hakan, hukumomi sun mayar da hankali kan hanyar da ta fito daga Cote d'Ivoire, inda ake shigo da wannan mai ta wannan ɓangare. Duba da irin yadda 'yan tada kayan bayan suke ci gaba da ƙara kai zafafan hare-hare da kuma ci gaba da munanan farmake-farmake, musamman ma akan motocin da suke dakon mai, wanda ƙungiyar 'yan tada kayan baya ta JNIM ɗin sun bayyana akan cewa suna nan akan bakansu gurin cimma manufofinsu akan ƙasar ta Mali. Tabbas dai ƙasar ta Mali ta jima tana fama da matsalar 'yan tada kayan baya, sai dai kuma cikin shekarar da muka gabata ne na shekara ta 2025 inda 'yan tada kayan bayan suka sauya salo, inda suka sauya salon farmaki, inda suke ƙona motocin da suke dakon mai, wanda kwata-kwata 'yan tada kayan bayan sun bayyana kan cewa kwata-kwata ba sa ƙaunar ganin an ci gaba da gudanar da hada-hadan mai a cikin ƙasar ta Mali. Wanda kuma a nan ma dai za mu ce ta Allah ba ta su ba. Gwamnatin sojin Mali tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta shawo kan wannan matsala da ya jima yana addabar ƙasar.